Saboda haka kar ka kawo mana wani zance a nan wanda ba shi aikinsa muka zo yi ba. Ka ɗauki wannan fuska ɗin, ka ɗauki wannan jacket ɗin, ga wannan namba, ga wannan wayar, ka tafi ofis. Anan Kabiru, mun gode, sai mun ƙara zuwa kai.
To shi kenan, madalla. Okay, goodbye. Okay, goodbye. Thank you.
Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci. Ido da ƙasa dabo yake.
Ko za ki sha mamaki don na gaya miki wata magana.
Game da me fa?
Game da mutuwa Anti Zainab, za ki yi mamakin cewa da yiwuwar da sa hannun mijinta Kabir akan kisan kan da aka yi mata.
A'udhu billahi. Kin ga yadda kika sa gaba na ko ya faɗi? A ganin ya kika sa haka ke kuwa?
Da 'yan sanda suka kama Ali akan abin da ya faru, sai ce Kabir ne ya tura shi ya je ya bata tsoro. Saboda wai yana zarginta tana waya da wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A garin ya Kabir zai haka? Bacin ya riga san Zainab ba za ta yi haka ba. Ko da ta aikata hakan, ya kamata haɗa baki da shi a kashe ta? Amma gaskiya in ya aikata haka ko, Kabir ya ci amana. Kamata ya shi ma hukuma ta kama shi ta kashe shi.
Yanzu ana nan ana bincike.
Kuma a tunanina, ranka ya daɗe, akwai sa hannun na gida a wannan laifin.
Gaskiya ne.
Kuma a tunanina, ranka ya daɗe, akwai sa hannun na gida a wannan laifin.
Gaskiya ne.
Akwai sa hannun na gida a wannan laifin.
Ka karɓi kuɗin ka bashi ko baka karɓa ba?
Ban karɓa ba, saboda washe gari ta kira ni. Hello Zainab, ya aka yi?
Hello Bashir. Don Allah ka tsaya tunani. Jiya da kan mun waya, mijina ya ji. Yanzu ma tuhuma na yake yi.
Kinga, ni dama abin da nake tsoro kada mutumin nan ya tona mana asiri ne.
Kada ka damu. Zan baka kuɗin da ya ci kafin sati.
To shikenan.
Na gode, sai da safe.
Alright. Gambo bai ƙara yi mun magana kuɗin ba, ita ma kuma bata ƙara kira na a waya ba. Amma kawai sai na yanke shawarar na juya wa Binta baya. Wallahi wannan shine abin da na sani, babu wani abu da na sani face haka.
Ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a bacci, ido da ƙasa damu yake.
Ke! Mana shiru. Ba kuka zaki mana ba. Kin ji dai abin da Bashir ya ce ko? To gaya mana.
Wallahi ba ni na kashe ta ba.
To idan ba ke kika kashe ta ba, wa ya kashe ta?
Tun lokacin da Kabiru ji suna waya da Bashir. Tun daga ranar ni ma ta tsane ni.
Wallahi na gaji. Kin ga ta dalilin ki, mijina ya fara zargi na cewa ina zuwa ina haɗuwa da wani. To lokaci ya da ya kamata na gaya masa gaskiyan abin da ke faruwa, ba zan ɓoye mishi komai ba.
Dan Allah Anti Zainab, ki rufa min asiri. In har kika gaya masa bai zama lallai ya iya rufa min asiri ba.
Kin san Kabir mijina ne, kuma yana so na. Ba zai taɓa tona miki asiri. Domin idan ya tona miki asiri tamkar kamar ya tona min asiri.
Duk da haka, in har kika sanar masa kin ga kanki sai ya tsane ki. Kuma sai ya ce ga halin da ƙanwarki take ciki. Kin ga kuwa hankalinsa ba zai taɓa kwanciya da ni ba.
Kin fi son mijina ya dinga zargi na? Ba zai yiwu ba. Dole na fito na gaya masa gaskiyan abin da ke faruwa.
Dan Allah Anti Zainab, ki taimaka min. Ki bani kwana 2, in Allah da zan zo miki.
Binta, lafiya na ganki a nan kina ta waje waje?
Yanzu dai Gambo, ina Bashir yake?
Me yake miki? Ki ba labarin me yake damun ki na ganki kina kuka.
Ba abin da yake faruwa, kawai dai ina son ganin shi ne kawai.
Ba za a yi haka ba. Kika kisan kai a gabana na rufa miki asiri? Ballantana kuma wani abu?
Gani. Mijin ya yi tari sun fikewa da Bashir. Yanzu haka ya tsammanin cewa wani abu ne yake tsakaninsu da Bashir. Ya sa ta a gaba ko ta gaya masa gaskiya ko kuma ya sake ta.
Ai idan ta gaya masa, ai ba ki kaɗai ta tona wa asiri ba. Har da mu.
To yanzu an ban gaya masa ba, ni ban san yadda zan yi ba.
Abin da nake so da ki, kada ki kuskura ki gaya Bashir wannan maganar. Dan idan kin gaya masa zai iya rikicewa har a san halin da ake ciki. Na san yadda zan yi. Tun da kin gaya min, na san yadda zan yi ba za ta gaya mijin nata abin da yake faruwa ba. Akwai wasu kaya da zan baki, ki shigar min da su cikin gidan. Zan tambaye ki ta waya, sai ki bani labarin inda kika ajiye.
To me fa'idan yin haka?
Kayan su ne za su dinga bata tsoro. Ba za ta taɓa gaya mijin nata abin da yake faruwa ba.
Ban gane ba.
Kada ki damu, sai nan gaba za ki gane. Ki dai kawai ki abin da na saki.
To shikenan, zai na gane.
Zo mu je in baki.
Hello? Eh, na ajiye maka inda ka ce. Dole na kicin. Wallahi iyaka abin da na sani kenan. Tun daga lokacin ban san abin da ya faru da ita ba.
To me yasa kika gaya wa Bashir ya tsere lokacin da muka tafi za mu kama shi?
Duk na san cewa in har an kama shi, ni ma wancan laifin da na yi akan Maryam da yadda ke ta mutu, shi ma sai ya tashi.
Yanzu ina kike ganin za mu samo Gambo?
Sai dai a tambayi Bashir. Shi ne zai iya sanin inda za a same shi, saboda abokinsa ne.
Nafisa, sai uga ya zo ya ba da izini. Sannan za mu fito da Bashir a tafi aje a nemo Gambo. Ke kuma kin san kina da laifi saboda kin kashe mutum. Saboda haka yanzu za a tafi da ke aje a kulle ki.
Dan Allah, dan Annabi, Allah bai karfa mun asiri. Wallahi abin da ya faru tsautsayi ne, ba sai da na bige ta ta mutu ba, dan Allah ka taimake ni.
Kwantar da hankalinki. Kulle kin da za mu na bincike ne kawai. Idan mun gane da tsautsayi kika kashe ta, shikenan za mu sake ki. Ki tafi salin alin. Alhaji Baba.
Yallaɓai.
Ka tafi da ita aje a kulle.
Allah, dan Annabi, ka taimake ni.
Ke! Yallaɓai, irin waɗannan matan da kake gani su ne suke kashe ‘'yan uwansu mata akan kishin maza. Tashi mu tafi kawai karya ki.
Tafi da ita, tafi da ita.
Ba ki tashi a kanki nake wannan na mamake ki. Na shige mu je.
Maryam!
Bashir.
Dama kina nan baki mutu ba?
Ido da ƙasa ba a bacci, ido da ƙasa, ido da ƙasa ba a gani, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa, ido da ƙasa dabo yake. Ido da ƙasa ba a gani, ido da ƙasa,